Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu bibiya tare da ina muku fata alheri, barka ku da kasancewa tare da ni. Yau zan yi ɗan ƙaramin sharfi kaɗan daga cikin wannan bidiyo. Wannan hoto da guda ɗaura muku. Labarin da muke ɗauke da shi yau ne mun ga wani faifan bidiyo da prefect ɗin Bilma da an ka sace, wanda 'yan ta'adda 'yan tawaye sun kai garkuwa da shi a kwanan baya, watan da ya huce, watan shidda, ranar 21 ga watan shidda shekara 2024, a wata rana ta Juma'a, wanda 'yan tawaye sun kai garkuwa da shi da wasu makarban shi su huɗu su biyar kenan ake an kai garkuwa da su, wanda sun yi magana a cikin wani faifan bidiyo, ɗan gajeren bidiyo mai 'yan segundun ne za mu ɗaura muku shi ku jiya. Wanda kwanan baya ma an gwado wasu sojojinmu da 'yan ta'adda suka yi awon gaba da su, awon gaba da su cikin jihar Tillabéri, wanda an gudu suna magana suna cewa suna buƙatar a taimaka musu, a taimaki rayuwarsu. Wanga shi ma haka sun hito sun yi magana sun ce ga suna cikin ƙoshin laya tsawon wata guda. To wani mataki hukumominmu suka ɗauka, wani mataki gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka dangance da waɗannan? Waɗancan guda shidda ne waɗanda ƙungiyar nan ta mai yaƙi da Islam, me ake cewa, wadda take yaƙi da jihadi, wanda ta gudu an gudu hohon bidiyon suna cewa su ma suna cikin ƙoshin lahiya, wanda da ka kalle su ka san da cewa suna cikin wani tashin hankali. To wangan huri shine ya kamata mutane su hito su yi magana, su yi magana, gwamnati ta tashi ta taimaka a hiddo su a cikin wannan mawuyacin hali da suke ciki. Amma inda ka hito ka yi magana a ce baka kishin Nijar, baka kishin ƙasa, ta kaga za a aihuwar mutum cikin Nijar a ce bai kishin ƙasar shi. Wannan gajeren bidiyo da za mu ɗora muku, ku saurare shi har ƙarshe, ku ji abin da suke magana a kan shi. Wannan rufe na Bilma wanda aka sace, wanda an kai garkuwa da shi a wata rana 21. Ku ji abin da suke faɗi kuma abin da suke cewa. Cikin wani yanki na suke ko wani huri ne cikin daji, wani ɓoyayyen huri wanda ba a sani ba ko ƙaƙana. Ya kamata gwamnati ta a tausaya ma wannan bayan Allah, a samu wata mahita wadda za a hiddo su daga wannan hali. Muna muku fata alheri, kuma muna sharing wannan bidiyo. Wannan saƙo da muna son ya kai ga kunnan duk wani ɗan Nijar, kuma a yi addu'a Allah ya kuɓutar da su daga hannuwan waɗannan mutane. Allah ya kare su, sojojinmu da ke filin daga Allah ya kare su. Wannan aika-aika da ake yi gaskiya ya kamata a yi ta addu'a. Lamari ya wuce da aka san shi.
Donc, comme vous le voyez, cette vidéo, c'est pour montrer vraiment que nous sommes en vie. Nous sommes en bonne et parfaite santé. Aucun blessé ni malade parmi nous. Donc, comme vous le voyez, nous sommes cinq. Deux gendarmes dans le CB à ma droite, deux gardes à ma gauche. Donc, nous sommes retenus ici par le FPJ, le Front Patriotique pour la Justice, depuis le 21 juin 2024. Donc, ça nous fait aujourd'hui 36 jours. Donc, enfin, nous demandons vraiment à l'État de voir notre situation. Merci.
Kun san da cewa wannan mutane suna da buƙatar tallafi ko? To wannan bidiyo ku muna sharing ɗin shi, like, kuma ku taya mu addu'a. Kuma wannan bayan Allah addu'a, Allah ya kuɓutar da su, da su da wancan guda shiddan wanda an kama cikin jihar Tillabéri. Allah ya kuɓutar da su, Allah ya sa suna cikin ƙoshin lafiya. Muna muku fata alheri.